Shugabannin sojojin ƙasar Mali suna koka kan yadda hare-haren 'yan ta'adda suka mamaye ƙasar baki ɗaya, ganin yadda 'yan ta'addar haɗin gwiwar 'yan ta'adda ya yi tasiri a kan harin da suka kai ƙasar, inda shugaba Assimi Goita ya koka kan rashin kataɓus da sojojin Rasha suka yi a wannan farmaki da 'yan ta'adda suka kawo, inda ya ce sojojin na Rasha ba su yi wani abin a zo a gani ba, bayan kokawarsa ga gwamnan duniya kan cewa 'yan ta'adda suna hana musu ci gaba da kuma sun kashe masa jarumi a cikin gwamnatinsa, inda ya ce wannan lalle za su ɗau mataki domin kare ƙasarsu da karan kansu ba tare da dogaro da wata ƙasa ba. Ya ce haɗin gwiwar sojojin haɗin gwiwar su ta AES ma za su inganta shi ne saboda irin wannan haɗin gwiwar ta 'yan ta'adda. Ya ce 'yan ta'adda ma suna haɗin kai domin kawo hari, ballantana ma gwamnati. Ya ce dole ne haɗin gwiwa zai yi ƙarfi matuƙa ta yadda duk wani barazanar tsaro da yake tunkaro su ka tsare kansu da kuma dukiyarsu da ƙasashensu baki ɗaya a yankin na Sahel.
Za su ci gaba da
Ya ce ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar zan haɗa dukkanin sojojinsu domin tunkarar irin wannan farmaki da kuma barazana na 'yan ta'adda. Ya ce dole ne mu haɗa kai da kuma ƙarfafa iyakoki, tsaro akan iyakokinmu domin karewa daga irin wannan hare-haren. Ya ce duk da dai muna da dazuzzuka da kuma kwazazzabai da hanya marasa kyau, domin hakan ba shi ba ne zai sa su yi ƙasa a gwiwa domin kare kansu daga 'yan ta'adda wanda suke gangami domin kawo hari. Saboda ƙarfin da sojojin na Mali suka nuna a lokacin ma, ya ce shugaba Goita ya ji daɗi matuƙa gaya da irin yadda sojojin ƙasar Mali suka yi ɗauki ba daɗi da su kafin su ci ƙarfinsu su shiga babban birnin na Mali, inda ya ƙara da cewa lalle jarumta yana ga sojojin ƙasashen Mali, ya jinjina musu matuƙa gaya, inda ya ce kashe wannan sojan ne ya sa suka yi kasa da suka yi rauni akan hare-haren da suke kawowa har suka iya cin ƙarfinsu, saboda haɗin gwiwar tasu ya zo da babban tasiri akan yaƙi da 'yan ta'adda a Sahel. Ya ce wannan harin ya nuna wa ƙasashe, sauran ƙasashe da su yi ɗamara kan irin wannan farmaki na haɗin gwiwa da 'yan ta'adda suke yi. Ya ce dole ne mu ma mu haɗa kai domin ƙarfafa tsaro da a tsakaninmu, bodojinmu da kuma dukkanin manyan hanya wanda zai haɗa ƙasa da ƙasa. Ya yi kira kuma ga gwamnatoci wanda suke da gefe-gefe wanda ba sa cikin AES da su jaddada wannan mataki na tsaro mai yawa a tsakaninsu, wanda hakan zai ba su damar cimma matsaya akan tsaro da ake rashin fama da shi.